Barkanmu 'yan ƙasa ta Najeriya, ina miƙa gaisuwa ga kowa ga kowa. Da Allah da Annabi, ina roƙon arziki ga wanda Allah ya bashi iko. Duk wanda Allah ya bashi iko, dan Allah ya taimake ni ya haɗa ni da Ibrahim na ƙasan Burkina Faso, ƙasa mai albarka, shugaba mai adalci. Ba don komai ba, saboda mu ƙara mai goyon baya, in tireno a wajen shi, kuma in yi jihadi a ƙarƙashin shi, don Allah don Annabi. Especially a nan Bukur, a nan Plateau, Ahmadu Dan Musa, ina roƙo arzikinka. Na sani kana da hanya, kana da yanda za ka yi. Daga ni har family na, buri na da za ka taimaken, ka taimaki rayuwata, ban buƙatan ko sisi Ahmadu. Hanya tafi wata kuɗin. Don Allah da Annabi, da ni da iyalai na a mun hanya, abin da na mallaka a nan duk in sayar da su in koma Burkina Faso. Don Allah, ba don komai ba, don in je in yi abin da ya kamata cikin muhimmanci. Saboda me? Kar ku manta 'yan uwana, a Najeriya muke. Idan ba Najeriya ba, ya za a yi ka fita filin daga ana yaƙi ta gaba a samu bullet ta baya? Wannan irin rayuwa ne? Mutum nawa? Ni ba wani ba ne, dan vigilante ne. Ni ne anti-robbery na Plateau State na vigilante. Kuma sannan ina tare da sojoji, ina aiki na da kowa. Ni ne Sector 6 commandant. Sunana Yusuf Lamba Ɗaya. Eh, dan Allah dan Annabi, Ahmadu Dan Musa, kamar yadda Allah ya ma arziki, ka taimaka min idan da hali, ka mun hanya, ka mun hanya in samu in je ƙasan nan Burkina Faso, dan Ibrahim ya mun training, in ƙara tirenuwa, kuma in tsaya in bashi goyon baya 100% don mu ga bayan makiya. Dan Allah Ahmadu Dan Musa, dan Allah, roƙon arzikinka nake. Al'umma, roƙon da nake, a taimaka min sharing dan ya je wurin Ahmad Dan Musa. Dan Allah, ni arzikin da nake roƙa kenan. Rayuwata na bar wa ƙasa mai tsarki, shine kawai. Idan yau da rabo ƙasanmu Najeriya za ta dawo normal ta yi kyau, kaga ba mu yi training a banza ba, sai mu zo a buga da mu a kwashe. Idan kuwa ƙasa ta ci gaba tafiya da haka, idan muna can, to 'yan uwa za mu taya ku da addu'a. Wanda Allah ya hore musu zuciya, muka fahimci akwai, ina da mabiya kuma suna da wannan zuciyan, ina da su. To amma me, hannunka bai cuɗa baya ba, ballantana ka ce za ka yi wani abu makamanci haka. So ni kaina in samu daman, idan har na samu daman ni da iyalaina na koma, na rantse da tsarkin mulki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, idan na samu dama, bi izinin lahi ta'ala, ire-ire na wanda na sani, wallahi sai na ɗauke su. Ko don mu je mu tirenu, idan har za mu kai wani munzili, Allah ya kai mu wani matsayi, mu kai wani level, insha Allahu da mu za a zo kuma a gyara ƙasan. Ba za mu ki ƙasan ba, amma a wannan yanayi da ake ciki, a wannan yanayi da ake ciki, mu dai ba za mu ba fasa aikin lada ba, in ma Christian, in ma Musulmi. Amma dan Allah dan Annabi, sannan kuma sanarwa na biyu, dan Allah idan da hali, Ahmadu, ku taimaki garinmu Bukur. Matasan Bukur masu zuciya ne, masu neman halak ne. Wallahi idan ka ga ɓarawo a Bukur, sai dai son rai, wani kuma rashin sana'a. Saboda menene rashin sana'a? Wasu ma viral suke tura, Ahmadu, wasu kuma a'a, going suke, wasu to ga going. Idan ka kula, an ce an hana. Wallahi gwamna, ni dai a jin da na ji, gwamna bai hana going ba, bai hana going ba. Game da masu rufe fuska da sa helmet da wasu abubuwa, ya yi magana a yanda na ji fa. Amma me dalilin da yasa ake kama 'yan mashin ya yi, ban sani ba. Maybe akwai wani security reason ne, ban mu sani ba. Amma mu abin da muka sani kenan. So kaga hana going ɗin nan wani abu ne zai ƙara taso mana, especially mu vigilante. Mu muka san damuwan gidanmu, mu muka san damuwan wane wane ma daman ya ƙare yaushe yaushe. Na kama wani dilan dan wiwi, na ce lallai sai dai ya koma mashin, aka yi hanya hanya ya samu mashin. To kuma yanzu me zai dawo siyarwa? Oho. So al'umma, ƙasar mu fa sai addu'a. Dan Allah dan Annabi, ni dai taimakon da nake nema makaina da gefe na, A taimaka min nema in samun taimaka ma wasu. Ahmadu, a mana hanya mu tafi Burkina Faso, mu je mu yi training, mu yi abin da ya kamata. Idan da rabo za mu dawo mu ɗibo su, mu ma kaga sun ci albarkacin ku. Idan kuma can ɗin ya aka yi, ya aka yi, Najeriya ta ci gaba da tafiya da haka, za mu ci gaba da addu'a. Amma gaskiya ban san ƙarfi na ya ƙare a banza, hikima na ya ƙare a banza. Wallahi idan dambu ya yi yawa bai jin mai. Idan yau za mu tsarkake zukatanmu duka, mu haɗa kanmu masu zuciyan tsakani da Allah, mu yi dan Allah, Allah zai taimake mu. Amma duk yinka dan Allah fa, idan sama ba kyau fa, to fa kai kana yi ne kana.